Nishaɗin zuciya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Nishaɗin Zuciya. Shirin Nishaɗin Zuciya shiri ne da muke karanto mai sauraro ƙayatattun littattafan Hausa na shahararrun marubuta domin ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa da ke zuwar muku ta gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma mai yaɗa shirye-shiryensa akan mita 94.7 a zangon FM, wanda ni Fatima Abdulkadir Kurawa zan karanto. To har yanzu dai muna na a cikin littafinmu mai suna In Ka Ji da masu magana ke cewa ba ka ƙi gani ba, wanda Zainab Lawan Brigade, Mrs. Lawan Kazaure ta rubuta.
Abokina, wai me kake sauraro ne naga ka gwaggwabe kana kallon waya haka?
Shafin YouTube na buɗe, shine na ƙayataccen shirin Nishaɗin Zuciya tare da Fatima Abdulkadir Kurawa. Kaga kuwa dole na saurara.
Ayya abokina, kai ma an so a kai ka a baro, ba ma kai kaɗai ba da sauran al'umma. To ku saurare ni jama'a, sunana Baban Nura. Ina jan hankalinku da ku kula akan 'yan babakere da rubda ciki akan haƙƙin mallakar da ba nasu ba. Domin kuwa har zuwa wannan lokaci Fatima Kurawa ba ta da wani shafi a social media, musamman ma YouTube da take ɗora karatuttukanta. Idan har shirin Nishaɗin Zuciya kake son saurara ko kike son saurara, to kasance da ita a gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma mita 94.7 a zangon FM a dukkanin ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Wayayyen mutum shine yake bin doka da oda.
Wannan haka yake, Baban Nura, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Safina ta yanke shawarar zuwa neman gafarar samarinta na baya, inda ta ce Sulaiman ne zai zo a ƙarshe domin ta fi zaluntar shi, ta san da wuya ya yafe mata a kusa. Amma idan ta tuno da irin son da ya yi mata, sai ta ɗan ji sanyi a ranta da sa ran zai yafe mata ko dan albarkacin son da yake yi mata. Malam Samin ya yi farin ciki sosai da yadda ya ga rayuwar Safina na ƙara inganta, ta ƙara samun nutsuwa ta yadda take ta rabuwa da damuwoyinta na baya. A ransa yana yi wa Allah godiya bisa irin wannan nasara da ta samu a ɗan ƙanƙanin lokaci ta sanadinsa. Ya hore ta da ta ci gaba da ƙoƙari wajen bin umarnin Allah da na iyayenta sau da ƙafa, kuma ta ci gaba da addu'a, ta haka ne kawai za ta iya samun dawwamamman farin ciki mai ɗorewa. To a nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. A ƙarshen hirar tasu ne Malam Samin ke bayyana wa Safina cewar dama zuwa yayi don su yi sallama a shirye-shiryen da yake yi na tafiya ƙasa mai tsarki domin aikin umara zai yi a watan nan da muke ciki. Saura kwanaki 2 ne ma su yi tafiyar, gwamna ne ya biya musu umarar su kimanin 40, kuma dukkaninsu malamai ne. A can za su yi azumin su duka, sai an yi sallah ne za su dawo gida Najeriya. Ya bayyana mata aniyarsa na son turo magabatansa da zarar ya dawo daga aikin umra. Domin a cewarsa yana so a tsaida lokacin aurensa a yi a gama cikin ƙanƙanin lokaci. Tunda dukkaninsu ba yara ba ne. Safina ta yi na'am da hakan tare da bashi cikakken goyon baya bisa ƙudurinsa na son kyautata rayuwarta. Daga ƙarshe dai suka yi sallama, tana yi mishi addu'ar Allah ya kai su lafiya ya da su gida lafiya, Ubangiji ya karɓi ibadunsu. To mu ma sai mu ce Allahumma amin. Washe gari Asabar, kwana ɗaya ya rage a fara azumi, ta shirya da yamma cikin wata koriyar atamfa ɗinkin riga da zani, ta ɗauko hijabinta na Toyobo Plain ruwan ƙasa ne dogo har ƙasa ta sanya, kana ta ɗauki makullin motarta ta tarar da Inna a tsakar gida, inda ta shaida mata cewar za ta je gidan Naja'atu ne idan lokaci bai ƙure mata ba, kuma har gidan Fatima take son zuwa. Inna ta yi mata addu'ar Allah ya kiyaye hanya tare da gargaɗar ta akan kar ta kai dare sosai. Safina ta fita tana mai tabbatar wa Innar za ta dawo akan lokaci insha Allah. Inna da Umma suka haɗa baki wajen cewa ta gaida 'yan uwan nata da 'ya'yan nasu har ma da mazajen nasu, ta ce to za su ji. Tana buɗe motar ta shiga ta zauna tare da barin ƙofar gidan da sauri tamkar wacce aka yi wa kiran gaggawa. Hakan na nuni da yadda ta matsu ta je inda take son zuwa ɗin kenan. Sai dai hakan bai sa tana tuƙin da ya zarta ka'ida ba, dama can ba kasafai take son gudu a mota ba saboda tana da tsoro matuƙa da gaske. Ba ta yi fakin ko ina ba sai a harabar wani katafaren supermarket da ta yi tashen ziyararsa a baya. Hakika wurin yana nan a yadda ta san shi, sai dai 'yan canje-canjen zamani da ba za a rasa ba. Fatanta dai shine Allah ya sa mutanen da ke wajen ma ba a sauya su ba, domin kuwa muddin aka ce mata an sauya su to shi Kenan fatanta da kuma ƙudurinta na zuwa wajen ya ƙare. Da farko ba duban mutanen wajen ta tsayayi ba, kai tsaye kaya ta nufa, inda ta shiga zaɓar alawoyi da kayan wasa don yi wa yaran nata tsaraba. Ba wasu kaya masu yawa ta ɗibar musu ba, domin ba wannan ne ya kawo ta ba, sai kawai ta zaɓar musu kayan ta fara bin yaran shagon ɗaya bayan ɗaya, ko Allah zai sa ta ga ɗaya daga cikin waɗanda ta sani ɗin. Sai dai har ta gaji da duba-dubanta, ba ta iya yin tozali da wani wanda ta sani ko guda ɗaya ba. Hakan bai sa ta kare ba, sai ta bar sashen kayan ciye-ciye ta shiga sauran sassan mall ɗin tana ci gaba da dubawa ko Allah zai haɗa ta da idon sani. Amma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Jin ta fara gajiya da yawo a cikin mall ɗin ne, gashi kuma yamma na da yi mata ba tare da ta ga ko mutum ɗaya daga cikin wanda ta sani ɗin ba, sai ta yanke shawarar ta zo wajen biyan kuɗi ko Allah zai haɗa ta da wani. Dama ainihin mai karɓar kuɗin shi suka fi sabo da shi a wancan lokacin da take yawan ziyartar mall ɗin. Hakan ya sanya ta gaggauta zuwa inda ake biyan kuɗin. Sai dai ba ta yi katarin ganin ainihin wanda ta sani a wajen ba, ta yi kamar ta tambayi wanda ta tarar a wurin, amma dalilai biyu suka tilasta ta ta haƙura ta rabu da shi. Dalili na farko shine akwai mutane a wajen da suka zo biyan kuɗi da dama. Da alamun ayyuka sun yi mishi yawa, watakila ma idan ta tambaya mutanen da ke gurin su zaci ta yi hakan ne don son a yi mata rangwame. Dalilin ta na biyu kuma shine bata ma san sunan shi wanda take neman ba, tun da dama ciniki ne kawai yake haɗa su, kuma a lokacin ma da take ji da kanta yaushe ta ga lokacin sanin sunansa, tun da dai ba komai bane shi a wajen. Aka lissafa kuɗin kayan Safina ta biya ta fice daga mall ɗin, motar ta ta buɗe ta ajiye ledar kayan da ta siyo a kujerar kusa da tata. Sannan ne ta shiga ta zauna ta yi wa motar ki kana ta fara tafiya. Sai ta yi saroro a zaune ta kasa yin gaba kuma. Da alama wani abu ne ya ɗauke hankalinta daga bakin gate ɗin da take tunkara. Wani matashi ne ya shigo hannun shi riƙe da waya ya kara a kunne, da alama kira yake amsawa. Ta shaida fuskarsa sarai, shine wanda ta san yana karɓar kuɗin a mall ɗin lokacin da ta saba zuwa a baya. Da sauri ta fito daga motar tata ta zagayo gaban motar ta tsaya tana jiran ƙarasowarsa. Sai da ya zo daidai da inda take ya sauke wayarsa daga kunnensa, alama ya gama amsa kiran kenan, bai ko kalli inda Safina take ba ya wuce ta. Sai yadda ya ɗan gota ta tace, "Am bawan Allah, jimana." Juyowa yayi ya dube ta don ya tabbatar da shi take magana. Girgiza kanta ta yi don ta tabbatar mishi i da shi take magana, ta ce, "Eh malam, da kai nake, minti 2 don Allah zan ganka." Dawowa yayi da baya fuskarsa ɗauke da alamar mamaki yayi mata sallama ta amsa kana ya ce, "Ina fatan dai lafiya ko?" Safina ta yi murmushi, "Lafiya kalau, sunana Safina. Idan har ba gizo ido na yake yi min ba, ina ganin da kai ne kake karɓar kuɗi a cikin mall ɗin nan ko?" Da jin haka sai saurayin nan yayi murmushi ganin ta shaida shi ya ce, "Kwarai kuwa ni ne, kuma har yanzu ma ai anan nake aiki, sai dai yanzu ba a nan ɓangaren nake ba. Yanzu ni ne nake lura da duk suppliers ɗinmu, ma'ana ni ne nake hulɗa da duk masu kawo mana kaya. Ni za su kawo kaya kuma ni nake biyan su kuɗaɗen su. Yanzu dai ni ne supplying manager na nan." Murmushi Safina ta yi ta ce, "To yayi kyau, ina taya ka murna, Allah ya taya ka riko." Fuskarsa a sake matashin ya ce, "To amin, me sunanka?" Safina ta tambaya. "Sunana Ibrahim," matashin ya bata amsa. Safina ta girgiza kai tare da yin shiru na ɗan lokaci sannan ta ce, "Am Ibrahim, baka gane ni ba ko?" "Eh to, ina yi wa fuskar ki kallon sani amma na manta ainihin inda na san ki," Ibrahim ya faɗa yana ƙara duban fuskar Safina a ƙoƙarinsa na son gano inda ya santa. Safina ta ce, "Amma dai ka san Alhaji Nura Mai Tama ko?" Ibrahim ya zaro ido yana jinjina kai, "Yi, na san shi, abokin mai gidanmu ne. Wato mamallakin supermarket ɗin nan Alhaji Hamisu shine amininsa." Safina ta ji daɗi da jin hakan. Dama ta san hakan domin Alhaji Nura Mai Tama da kansa ya shaida mata cewar mall ɗin na amininsa ne. Kuma kullum da yamma nan ne majalisarsu da abokansu, shi yasa a lokacin da suke tare baya kai ta ko ina siyayya sai nan. Ko wani abin take buƙata in baya nan sai dai kawai ya tura ta ya ce ta je ta karɓa, zai kira Alhaji Hamisu a waya. Shi yasa yanzu da ta yi tunanin neman Alhaji Nura bata je ko ina ba sai nan. Gashi kuma ta yi sa'ar samun wanda ya san shin da za ta iya tambaya game da shi. Dama nan ne kaɗai inda take sa ran za ta iya ganin Alhaji Nura don ta nuna masa wace ce ita. Sai ta ce, "A shekarun baya muna zuwa nan da Alhaji Nura, ina fatan ka tuna ni." Ibrahim ya girgiza kai alamar gamsuwa ya ce, "I tabbas an yi haka, da yake an daɗe shi yasa ban iya tuna ki da wuri ba, ki yi haƙuri." Jin hakan sai Safina ta yi murmushi ta fara soko buƙatar ta.
Ina son ganin Alhaji Nura ne, kuma ban sani ba ko har yanzu yana zuwa nan kamar yadda na san suna zama a nan da da yamma. Ibrahim ya ce, har yanzu babu abin da ya sauya, muddin yana gari to kullum sai ya zo nan hira. Ya yi mata nuni da wani wuri a can gefe mai ɗauke da bishiyu da fulawoyi, an ƙawata wajen da fararen kujerun zama. Ya ce, kin ga can wajen shine wajen zaman nasu, kuma tun bayan la'asar idan suka zauna sai bayan magariba suke tashi. Ganin wajen babu kowa ya sa Safina ta ce, yau ba za su zauna ba kenan? Ibrahim ya ce, to mai gidan namu ya je Abuja, Alhaji Nura kuwa yana Amerika, amma lokacin da zai tafi na je yana faɗa mai gidanmu cewar sati 2 zai yi, kuma yanzu kwanan shi 9. To amma su sauran abokan nasu ba sa zama kenan? Safina ta sake tambaya. Ito, dama Alhaji Nura da shi da mai gidan namu su ne dai iyayen zaman, da zarar kuma ba sa nan sai ki ga wajen ya zama ba kowa. Safina bata ji daɗin rashin ganin Alhaji Nura ba, amma da ta tuna kataran da ta yi na jin cewar har yanzu yana zuwa wannan mall ɗin sai ta ɗan ji sanyi a ranta. Ta juyo ga Ibrahim ta ce, to yanzu don Allah idan ya dawo ya za a yi na sani? Cike da mamaki Ibrahim ya ce, baki da lambar shi ne? Zai fi sauƙi ki kira shi a waya mana. Safina ta yi dabara da sauri ta ce, no, ai lambar da nake da ita ta daɗe, kuma ban sani ba ko har yanzu da ita yake amfani, ko da yake ko ma tana amfani gaskiya ba zan iya kiran shi ba saboda na yi mishi laifi. Amerika na tafi na yi shekara 5 a can bai sani ba, kuma ban taɓa kiran shi ba har na dawo, don haka na gwammace gara in tako kafa da kafa na gan shi. Ina ga abin da za a yi shine ka bani taka lambar, ni ma in baka tawa, in ya so da zarar ya dawo kuma ya zo nan sai ka sanar da ni. Amma don Allah ko mai gidan naku ko shi Alhaji Nuran kar ka faɗa wa kowa na zo, na fi son in ba su mamaki. Ta rufe maganar tata da murmushi. Shi ma Ibrahim ɗin murmusawa ya yi, kana suka yi musayar lambar waya, ta yi mishi godiya ta shige mota ta tafi. Shi kuma ya shige cikin mall ɗin ya zarce ofishinsa yana mamakin yadda ya ga Safina ta sauya, kama daga shigarta har da yadda take mu'amala da mutane. A da idan ta zo ko kallo ba su ishe ta ba, balle har ta buɗe baki ta yi wa wani magana. Sai dai alamun yadda ya ganta ta yi aure, wataƙila ma tana da yara. Bayan fitar Safina bata nufi gida ba, gidan Naja'atu ta wuce kamar yadda ta shaida wasu inna za ta je. Da shigar ta yara suka tare ta da oyoyo, suka rungume ta, suka ranka ya falo inda ta tarar da Naja'atu da mai gidanta, fuskokinsa a sake, su ma suna yi mata sannu da zuwa. Naja'atu ta cika ta da abubuwan ciye-ciye, bata ko huta ba aka fara kiran sallar magariba. Bayan ta huta ne ta shiga rabawa yaran tsarabar su, kana ta yi sallah, suka yi sallama ta wuce gidan Fatima. Can ɗin ma kamar nan ɗin ne yaran suka tare ta da murnar su, bata samu mijin Fatima a gida ba kasancewar yayi balaguro. Su ma ta ɗauko nasa tsarabar ta raba musu, suka yi mata godiya, suka ɗan taɓa hira sama-sama da Fatima, suka ci abinci. Ta yi sallar isha'i, ta yi musu sallama, sannan suka ɗungumo zuwa gida. To ranar Talata da yamma Safina ta shirya ta fita, bata zame ko ina ba sai gidan su Kamal, wato gidan iyayensa, dan bata san inda yake zaune shi da matar shi Laila ba. A harabar gidan ta iske hajiyar su Kamal ɗin ta rako wata bakuwarta ta shiga motarta. Tana shirin fita daga gidan ita kuma Safina ta shigo. Jin shigowar wata mota ya sanya momi da ke shirin komawa cikin gidan ta tsaya don bata gane motar ba balle ta san mutumin da yake ciki. Wata kamilar yarinya ce mai kimanin shekaru 30 da ɗoriya ta fito daga motar cikin dogon hijabi. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ƙaraso inda momi ke tsaye, ta durƙusa har ƙasa ta gaishe ta. Momi da ke yi mata sannu da zuwa ta shiga amsa gaisuwar ba tare da ta gane ta ba. Jin yadda ta gaishe ta har da tambayar lafiyar Kamal da su Laila sai ya sa momi ta ji cewar babu shakka baƙuwar 'yar gida ce, don haka ta yi mata izini su shiga gidan tare. To a katafaren falon gidan momi ta yi wa Safina nuni da kujera tare da mata izinin ta zauna. Safina ta yi godiya ta zauna, daga bisani ita ma momin ta zauna kafin ta umarci 'yar aikinta da ta kawo wa Safina ruwa da lemo. Wasu ƙananan yara mace da namiji da ke wasa a falo suka gaida Safina, kana suka kwashi kayan wasansu suka shige ciki suka ba su wuri. Safina ta ji gabanta ya yanke ya faɗi ko ba a faɗa mata ba. Ta san waɗannan yaran na Kamal ne, musamman ma namijin da ta ga yana matuƙar kama da Kamal. Wani irin haushin kanta ya kama ta. Tana jin ba don abin da ta yi ba da tuni yanzu ita ce uwar waɗannan kyawawan yaran. Sai gashi abin takaici yanzu ba ita ce ta haife su ba. Babu shakka ta cuci kanta tun da gashi a yanzu tana da na sani a lokacin da hakan ba zai taɓa mata amfani ba. Momi ce ta katse ma Safina hanzari da tunanin da take, inda ta dube ta a fuska ta sake sakin fuskar ta ce, "Eh, yan nan ni fa har yanzu ban shaida ki ba, kin san idan nawa yanzu sai a hankali." Safina ta yi murmushi a kunyace ta ce, "Hajiya, ni ce Safina." Momi ta ɗan yi jim tana tunanin mai wannan sunan, hakika ta san sunan, sai dai sunan ya kwanta mata, ta rasa inda ta san sunan. Ita ma Safina ta fahimci cewa har yanzu momin bata gane ta ba, don haka ta yi mata bayani dalla-dalla yadda za ta gane.
Hajiya, kin manta Safina, Safinar Kamal wadda ya so ya aura a baya Allah bai nufa ba. Da sauri Momi ta juyo ta ƙara kallon Safina, sai a lokacin ta iya tuna ta. Cike da mamaki ta ce, "Oho, 'yan nan, tabbas na gane ki. Dama na san sunan kuma na so na shaida fuskar ki, amma na kasa gano inda na san ki ɗin. Kin san dama can ganin da na miki a wancan lokacin ai bai wuce sau biyu ba ko? Sannin ki da zuwa Safina, ya mutanen gidanku kuma ya mai gidanki da yaranki?" Safina ta ji wani kullutu a cikin zuciyarta kamar yadda ta saba ji a duk lokacin da aka yi mata makamanciyar wannan tambayar. Ta lura da yadda mutane da dama yanzu suke mata kallon mai aure, har ma wai mai 'ya'ya. Amma idan ta yi wani tunanin sai ta ji daɗi ganin duniya ke kallonta da martaba. Hakan ya sa ta daure ta amsa tare da cewa, "Momi, duk suna nan lafiya." Safina ta yi mamakin yadda Momi ta ci gaba da sakar mata fuska duk da ta gane ta a yanzu. Hakan bai ba wa Safina damar faɗin abin da take tafa da shi ba da tsoro, dan ba za ta iya faɗa Momi komai game da abubuwan da suka faru da ita a baya ba, kuma bata sanar da ita matsayin da take ciki a halin yanzu ba. Kawai dai ta nuna mata nadamar ta ne bisa abin da ta aikata a baya, kuma ta bayyana mata aniyarta na son ganin Kamal don ta nemi gafararsa bisa abin da ta yi mishi. Sai tausayin Safina ya kama momin Kamal jin yadda ta taso takanas don neman gafara bisa abin da ta aikata din a baya, saɓanin yadda mutane suka zama a wannan zamani. Ba su ma yarda sun yi laifin ba, balle har su nemi gafarar wanda suka zalunta. Sai gashi ita Safina tana cikin bayin Allah da suka gane kuskurensu har take neman gafara baki da baki. Ko ma dai me yasa ta yi hakan, ai ta yi matuƙar ƙoƙari kuma ta cancanci a yafe mata. Cike da ƙarfafa gwiwa ta dubi Safina ta ce, "A gaskiya 'yan nan, na ji daɗin yadda kika sauya tunaninki, kika zama mutuniyar kirki. Yanayin kamalar ki kaɗai ya nuna hakan, domin da kika zo ma gaza gane ki na har sai da kika yi min bayani. Duk da dai na san laifin da kika yi ba wani gagarumin laifi ba ne idan aka yi la'akari da halin ƙuruciyar da kike ciki a wancan lokacin. Ko a lokacin da maganar aurenki da Kamal ta lalace ban ɗaga hankali na sosai ba, kuma ban munana miki zato ba. Sai na ɗauki abin a matsayin ƙuruciya da sharrin shaiɗan, kuma na roƙi Allah da ya sa hakan ya zamo mafi alkhairi a gare ku baki ɗaya." Ta ɗan tsahirta kaɗan, daga bisani ta ci gaba da cewa, "Jiya jiyan nan ma Kamal ɗin ya dawo daga Cana. Ɗazun nan ma suka zo suka gaishe ni, suka bar yaransa a nan suka koma gida. Yanzu haka yana gida don ya ce min ba zai fita yau ba." Safina ta ji wani irin tukuki a cikin zuciyarta. Shakka babu hasashenta ya zama gaskiya. Yaran da ta gani tabbas 'ya'yan Kamal ne kamar yadda ta zata. Kuma ashe har yanzu yana tafiye-tafiyensa ƙasashen duniya? Lallai ta yi asarar miji. Da tuni ta yawata duniya, ta shiga ƙasashe sassa daban-daban. Ji ta yi kamar ta cewa momin ta kwatanta mata gidan don ta je ta gansu. Tana matuƙar son ta ga yadda ma'auratan suke a yanzu. Wataƙila ma ba za ta iya shaida fuskokinsa ba saboda sauyawar da suka yi, musamman ma Laila da ke da jikin girma tun a da, balle yanzu da hutu ya ƙara samuwa. Ji ta yi ina ma yanzu su sake shigowa gidan don ta gansu. Momi kamar ta san abin da Safina ke tunani, don haka ta katse mata. "Bari in sa a raka ki gidan sai ku gaisa da Kamal ɗin ko?" Murmushi kawai Safina ta yi saboda kunya ta kasa cewa komai. Momi ta kirayi mai aikin ta tare da umarta ta raka Safina gidan Kamal. Mai aikin Hindatu ta je ta ɗauko mayafi ta fito ta same su a zaune. Safina ta miƙe ta yi wa Momi godiya suka fice tare da Hindatu. Ta shiga mota ta zauna tare da buɗewa Hindatu gidan gaba, inda Hindatun ta zauna a ɓarin mai zaman banza ta mai da ƙofa ta rufe. Safina ta kunna mota, mai gadi ya buɗe musu ƙofa suka fice. Fitar su Safina ke da wuya, Momi ta ɗauki wayarta ta lalubo lambar ɗan nata Kamal ta kira shi. Bayan ya yi mata sallama ne take sanar da shi cewar ga baƙuwa nan zuwa gidansa, kuma idan ta zo kar ya kuskure ya wulaƙanta ta. Idan kuma ta sanar da shi buƙatar da ta zo da ita, to ya daure ya saurare ta, kuma ta ce hakan umarni ne ba shawara ba. Bata yi masa wani ƙarin bayani ba, ta kashe wayar ta mai da ita ta ajiye. Ta yi haka ne saboda yadda ta san halin ɗan nata sarai, Kamal na da matuƙar riƙo, san bai manta alkhairi, haka kuma a lokaci guda bai manta sharri. Shi yasa ta yi mishi haka. Ta san in ba hakan ta yi mishi ba, to mawuyacin abu ne ya saurari Safina har ya tsaya jin abin da ta zo da shi. Bugu da ƙari kuma ga Laila, ita ma gwanar zafin rai ce kamar sa, har gara shi da yake namiji ne ya fi ta sanin ya kamata. Bugu da ƙari kuma kishi zai iya motsa mata, musamman idan ta tuna cewar auren Kamal da Safina da ya rushe ne ya da kanta. Ko babu komai ai sai da Kamal ya so Safina kafin ita, kuma ko a yanzu ba za a rasa barbashin son ta a ransa ba. Sai dai ya haushin abin da ta yi mishi ya danna son. Gaba ɗaya Momi kallon mai aure take yi wa Safina, shi yasa ma bata yi shayin haɗa ta da 'yar aikinta don zuwa gidan ɗan nata ba. Hasali ma sai ta ji Safinan ta ƙara burge ta, duba da yadda ta yi hangen neman afuwar wanda ta zalunta tun kafin ta bar duniya. To shi kuwa Kamal mamaki ya shiga ganin yadda Momi ta bashi abin a kudindine, kawai ta ce masa ga baƙuwa nan zuwa. Sai ya ji bayanin Ya zama kurman baki, yana buƙatar fashin baki. Kuma ya tsaya ya saurare ta ba tare da ta faɗa masa kowace ce baƙuwar ba. Tunani ya shiga yi don gano kowace ce baƙuwar, amma ya gaza ganowa. Da farko sai yake zaton ko dai ire-iren mutanen da ke zuwa neman taimako ne, amma sai ya tuna cewar ai da taimako ne momin za ta ba su muddin akwai kuɗi wajenta. Idan ma babu dai za ta ba su haƙuri ta ce su dawo wani lokacin. Idan kuma buƙatar ta gaggawa ce, sai dai ta turo masa direba ya karɓa, amma ba ta turo masa wata mace gida ba. Idan ma batun taimako ne, ba za ta taɓa bashi umarni da kakkausan murya irin haka ba, don ta san shi, shi ɗin mai ne, ba sai an umarce shi ba. Hasali ma ta fi yabansa fiye da 'ya'yan da ta haifa da cikinta in dai ta fuskar taimakon 'yan uwa da makwabta ne. To ganin dai ya kasa ganowa, sai ya tattara tunanin da yake ya watsar, ya zauna a falo yana jiran baƙuwar, yana ta danne danne a cikin wayar shi, ga kuma kwamfutar shi a buɗe akan hannun kujera. Laila ce ta fito daga kicin hannunta ɗauke da robar ruwa, ta nufo inda mai gidan nata yake, ta durƙusa a gaban shi tana zuba mishi ruwan. Sai aka yi sallama aka shigo a tare, suka ɗago kawunansu su duka don tabbatar da abin da kunnuwansu suka jiye musu. Ko shakka babu dukkaninsu sun shaida muryar da kunnuwansu suke jiye musu, amma suna tantama, shi yasa suka ɗago kunnuwansu domin idanuwansu su kawar musu da shakku. Ai kuwa hakan aka yi, domin kuwa wacce suka zata ita suka gani. Mamaki ne ya sanya su miƙewa tsaye tare da sauri don ba su taɓa zaton ganin Safina a gidansu ba. Sai ga ta tamkar wacce aka jefo ta daga sama. Su tuni ma suka manta da ita a rayuwarsu. Ashe ita bata manta da su ba? Rabon da su haɗu tun bayan da suka gama digirin su na farko. Wani abin mamakin shine yadda suka iya gane Safinan ba tare da wani ɓata lokaci ba, duk da yadda ta sauya. Dama shi Kamal ba zai gaza gane ta ba duk sauyawar da ta yi kuwa. Amma abin mamakin shine yadda ita Laila ta gane ta, ita ma Safinan ta gane su sarai, sai dai ta ga sauyi na zahiri a tare da su. Kamal ya zama babban mutum, ga hutu da ya ƙara ratsa jikinsa, ko ba a faɗa maka ba ka san hankalinsa a kwance yake, ko da gani ka san kuɗi sai abin da ya yi gaba ma. Tun daga gidan momin Kamal ɗin ta fahimta haka, amma bata ƙara tsinkewa da al'amarin ba sai da ta iso wannan tsalelen gidan da Kamal ke zaune da iyalansa. Duk da gidan bai kai na mahaifinsa girma ba, amma ya tsari matuƙa da gaske. An ƙawata gidan da kayayyakin alatu na zamani masu kyau da ɗaukar ido, kuma da alama ma'auratan suna zaune cikin farin ciki da walwala. Tun da gashi ma suna cikin walwalar har ma da albarkar 'ya'ya, kana kallon su ka san ba su da wata damuwa, domin duk mutumin da ke cikin farin ciki da jin daɗi to ba sai an tambaye shi ba. Komai nasa a natse yake, don haka babu wani harigido. To Laila ce ta fara yin magana bayan lokacin da suka ɗauka suna yi wa juna kallon kallon mamaki. Kallon Safina take yi cike da tsana, muryarta a kausashe ta ce, "Me kuma ya kawo ki gidan nan, Safina? Me kika zo yi? Shin nan ma kin biyo mu ki sake ci mana mutuncin kamar yadda kika yi mana a makaranta? Tun kafin raina ya ɓaci ki gaggauta." Ai sai ta yi shiru ba tare da ta ƙarasa faɗin abin da ta yi shirin faɗa ba. Hakan ya faru ne sakamakon hannun da Kamal ya ɗaga mata alamar dakatarwa. Shirin da Laila ta yi ne ya bawa Safina da zuciyarta ta riga ta karye damar cewa, "Ki yi haƙuri, ki sassauta zuciyarki Laila. Ni ban zo nan da wata manufa ba. Ai ko mutuwa tana jin kunyar idon mahaifi, kamar yadda ni ma duk rashin mutunci na ba zan iya shigowa har cikin gidanku da yi muku wani abu ba. Kuma ai duk abin da kika sani game da ni a baya yanzu ba haka yake ba. Na tabbatar idanunki sun gane miki haka. Ni din ba ta da bace." Laila ta katse ta cikin gwasalewa. "To idan da gaske ne, me kuma na takowa har inda muke? Ai kamata ya ki je can ki ji da tsumman rayuwarki, domin mu tuni muka manta da ke cikin babin tama rayuwar." Kamal ya sake dakatar da Laila a karo na biyu. "Ya isa haka, Laila." Shiru ta yi tana huci, tana duban mijin nata, tana jiran irin matakin da zai ɗauka a kan Safina. Saboda yadda ta san da ita da shi ɗin duka jirgi ɗaya ne ya kwaso su in ana batun riko da rashin mantuwa. Amma ga mamakinta sai ta ji ya yi wa Safina izini da ta zauna, kuma ya juyo gare ta ya ce mata, "Ke ma zauna." Ba tare da ya jira su ba ya koma inda yake shi ma ya zauna.
Abokina, wai me kake sauraro ne naga ka gwaggwabe kana kallon waya haka?
Shafin YouTube na buɗe shine na ƙayataccen shirin nishaɗin zuciya tare da Fatima Abdulkadir Kurawa. Kaga kuwa dole na saurara.
Ayya abokina, kai ma an so a kai ka a baro, ba ma kai kaɗai ba da sauran al'umma. To ku saurare ni jama'a, sunana Baban Nura. Ina jan hankalinku da ku kula akan 'yan babakere da rubda ciki akan haƙƙin mallakar da ba nasu ba. Domin kuwa har zuwa wannan lokaci Fatima Kurawa ba ta da wani shafi a social media, musamman ma YouTube da take ɗora karatuttukanta. Idan har shirin nishaɗin zuciya kake son saurara ko kike son saurara, to kasance da ita a gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma mita 94.7 a zangon FM a dukkanin ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Wayayyen mutum shine yake bin doka da oda.
Wannan haka yake, Baban Nura, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na nishaɗin zuciya a karatun littafin namu mai suna In Ka Ji, da 'yan magana ke cewa ba ka ƙi gani ba, wanda Zainab Lawan Brigade, Mrs. Lawan Kazaure ta rubuta. Ya zo mai sauraro daga nan Guarantee Radio Hasken Al'umma mita 94.7 zangon FM. A madadin mashirin shirin Ahmad Tijjani Lawan da shugaban sashen shirye-shirye Siyudi Isa Jibrin Biti, sai wadda ta tattara min sauti kuka ji shirin gaɗaɗau Shafa'atu Jibril Daurawa. Ni da na karanta Fatima Abdulkadir Kurawa nake cewa ku kasance da mu domin jin mu da wani sabon shirin. Ma'a salam salam.